Akwai matsala da take faruwa a cikin al'ummarmu, musamman al'ummarmu Hausawa, na rashin sani ko na rashin fahimta ko na rashin bincike, ko kuma dai mu kira shi ma a rashin sani ɗin. Za ka ga mutane suna blaming matansu akan haihuwa. Misali, ka ga mace tana haifa maka, yau ta haifa maka mace, gobe sakan haihuwa ta ƙara haifan mace, jibi ta ƙara haifan mace, har ta haifi 'ya'ya mata da yawa. Sai ka ga mijin yana ƙoƙarin yana tura blame ɗin kan matar. Ka gane, har ya ma kasa ɗaukan nauyinsu saboda jin haushi wai tana haifa masa 'ya'ya mata ko abin nan, ta ƙi ta haifa masa ɗa namiji. Sai ga wani ma har ya daina ciyar da iyalin shi wai saboda wannan abin nan ɗin. Wannan kuma kaga rashin fahimta ne da rashin ilimi da yake damun mutanenmu.
Sosai.
Asali halittar ɗa namiji ko ɗa ya mace, wanda yake bada ita tsakanin mata da miji shine miji. Shi namiji yana da ƙwaya halittar XY a cikin ƙwayoyin halittar shi wanda yake contributing. Ita kuma mace XS take bayarwa. Ka gane ko? To shi wannan Y chromosome ɗin da yake jikin halittar ɗa namiji shine yake da responsible ya bada ɗa namiji. Ka gane ko? Shi ya danganta, in namiji a cikin contribution ɗin shi ya bada chromosome Y, ita kuma mace ta bada ɗaya daga cikin X ɗinta, to za a haifi XY, za a samu namiji kenan. Amma idan a cikin contributing ɗin shi ya bada, ya ta bada X X X ɗin nan, ita mace dama X gare ta kawai, ba ruwanta. Ba ruwanta, ko namiji ko mace ka kawo, kawai ita dai kai naka ne. Ka fahimta ko?
Na fahimta.
To idan ta kawo X ɗinta, kai kuma ka bada X, to sai a haifi mace. In ta ƙara kawo X, ka ƙara kawo X, ita ma mace. Ta ƙara kawowa, ka ƙara kawo, ita ma mace. Amma daga zarar ka kawo Y, ita kuma ta kawo X, to shine sai Allah ya halicci ɗan namiji a ciki. To wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya wallahi, kaga namiji yana shifting blame ɗin wai kawai mace ce.
Sosai, ai ta tsangwama.
Ai ta tsangwama su, a haƙi kula da su, a ƙi ba su haƙƙin su ma, duk sabida wannan. To amma daga zarar mutum ya san haka, kai amma tura ma imani ko ƙaddara da muke da ita ta addini. Ko ba haka ba? Kai ka san cewa Allah abin da ya ga dama a lokacin da ya so shi yake bayarwa. To wannan rashin sanin, ni ina ganin wannan rashin sanin da mutane ba su sani ba shi yake jawo musu. In kaga Allah ya baka 'ya'ya maza, to daga jikinka Allah yake halittar su. In 'ya'ya mata ne, daga jikinka ne kai namijin Allah yake halittar su. Ba wai daga jikin macen ba. Ita macen kawai contributory factor ce.